Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Allon Sihiri. Littafi na shida, kashi na 15, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin Suhailat da waɗannan Samudawan maridai, su Sarauniya Haƙisatul Sawwara suka fice daga tsakiyar da'irar da ake yin gumurzun, suna masu yin rarrafe tamkar ƙananun yara saboda tsananin razana da suka yi. Nan fa jaruma Suhailat ta zamar wa Samudawan alaƙaƙai, ya zamana cewa an rasa wanda zai samu daman koda lakutar jikinta, haka ita ma ta kasa samun koda kai guda ɗaya ƙasa a cikinsu. A lokacin da su Sarauniya Haƙisatul Sawwara suka koma gefe, dukansu su ukun suka takura jikinsu, suka zama 'yan kallo, banda muzurai da rawar jiki babu abin da suke yi, kamar a ce ƙyat su fita da gudu. Sai da aka shafe kusan sa'a 2 ana wannan mummunan ɗauki ba daɗi ba tare da wani ya samu nasara ba tsakanin jaruma Suhailat da waɗannan Samudawan maridan. Al'amarin da ya fusata Samudawan maridan kenan, ba shiri suka ja da baya suna mai ƙurawa Suhailat ido, suna huci da numfarfashi kamar dodanni. Haƙiƙa waɗannan halittar sun yi matuƙar mamakin yadda wannan ƙaramar halitta ta gagare su, alhali tana yaƙar su ne da tsagwaron ƙarfin damtsenta, ba tare da nau'in wani sihirin tsafi ba. Ita kuwa jaruma Suhailat, ashe wannan ja da baya da Samudawan maridai suka yi, dama suka bata karanta addu'o'inta na neman tsari da sa'a. Duk da cewa jaruma Suhailat bata samu wata nasara a kansu ba, amma sam zuciyarta bata karaya ba saboda ta dogara ga Allah, kuma ta san cewa babu abin da zai gagare shi. Nan fa Suhailat ta fara yi wa Allah kirari a cikin zuciyarta, tana kiran sunayensa tsarkaka guda 101. Tana cikin wannan addu'o'i ne ta ga Samudawan sun haɗa kawunansu waje guda suna ƙus-ƙus, kawai sai suka rugo da gudu gaba ɗayansu izuwa kan Suhailat a cikin sabon salon yaƙi na musamman. Komai jarumtar mutum da iya yaƙinsa, idan ya ga salon yaƙin da Samudawan suka zo da shi dole ya firgita, domin a riƙe suke da hannunsu suna yin ƙawanya, sauran hannayensu na riƙe da makamai. Ko da jaruma Suhailat ta ga sun durfafo ta a cikin wannan salon yaƙin, sai nan take ta gane nufinsu, wato so suke lallai su yi mata kuri a tsakiya, yanda ba za ta taɓa samun damar motsawa ba izuwa duk inda ta ga dama, sai dai su takure a waje ɗaya har ya zamana cewa ta gaji sannan su su samu lagonta. Ko da ya rage saura bai fi taku 5 ba Samudawan maridan su cin mata, sai ta daka tsalle ta tsallake su kafin ta dira a can bayansu, sai ta ɗauko ɗaya daga cikinsu, take ya rinjayi sauran suka kife ƙasa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa maridan da su Sarauniya Haƙisatul Sawwara mamaki kenan. Bisa ganin yadda jaruma Suhailat ta samu wannan gagarumin ƙarfin, cikin tsananin fushi Samudawan maridan suka miƙe zumbur suka juyo da baya a fusace. Maimakon su sake riƙe hannun juna su rugo gare ta, sai suka tarwatse kuma kowannensu ya dako tsalle daga inda yake, sai ga su a sama tamkar tsuntsaye masu fuka-fukai. A sannan ne kuma kowannensu ya zaro makaminsa da nufin su yi wa jaruma Suhailat rubdugun sara da suka. Kafin kowannensu ya samu damar kai makaminsa jikinta, tuni jaruma Suhailat ta daka tsalle sama, ta yi wata irin katantanwa sama tamkar kamar an murza mazari. Ta tarwatsa su tana mai naushin fuskokinsu da ƙafafunta da kuma hannayenta duk a lokaci guda. Kawai sai gani aka yi suna zubewa ƙasa, ita kuma ta ci gaba da katantanwa a sama har zuwa 'yan wasu daƙiƙu ba tare da ta faɗo ƙasa ba, har sai da gaba ɗaya Samudawan maridan suka je ƙasa sannan ta diro ƙasa da ƙafafunta.
Saboda tsananin mamaki bisa ganin gagarumar wannan jarumta da Jaruma Suhailat ta yi, Sarauniya Aƙisatul Sawwara, Jarumi Lubainu, Sarki Darmanu da Daziyan ba su san sa'ad da suka wangame bakinsu suka zama kamar gumaka, domin ko ƙiftawa ba sa yi. Ko da Samudawan Maridan suka ga abin da Jaruma Suhailat ta yi musu, ya zamana cewa duk ta farfasa musu baki da hanci, sai suka fusata ainun suka taso mata da nufin su tarwatsa ta. Ko da ganin haka sai ita ma Jaruma Suhailat ta fusata, ta maida takobinta cikin kufenta, ta tare su tana mai karanta wasu addu'a ta musamman a cikin ranta. Ai kuwa suna riskarta sai suka ci gaba da kai mata sara da suka da manyan miyagun makamansu. Ita kuwa sai ta wanzu tana mai kare duk hare-harensu, tana kama hannayensu da ƙafafunsu tana kakkarya su. Nan fa ihun Samudawan Maridan da kururuwarsu ta cika dajin gaba ɗaya. Ƙarar karyewar ƙasusuwansu kuwa tamkar karyewar bishiyoyi manya ke faɗuwa ƙasa. Kafin cikar daƙiƙa 760 gaba ɗaya Samudawan Maridan sun zube ƙasa sun zama nakasassu, sai koke-koke da ruri suke sakamakon tsananin zafi da zugi da suke ji. A daidai wannan lokacin ne Sarki Darmanu ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara ya ce, "Tabbas wannan jarumin ba mutum ba ne, aljani ne ya zo gare mu domin ya yaudare mu, saboda idan ba aljani ba ban ga wani mahaluki da zai zo ya yi wannan gagarumin bajintar ba." Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "Tabbas mutum ne ba aljan ba, domin inda aljani ne tun farkon haɗuwarsu za a gane, saboda dukkan matsafi yana gane aljani a dukkan shigar da ya zo masa. Kawai ka ce hatsabibi ne kuma taƙadirin bil'adama mai abubuwan al'ajabi na gaban kwatance. Sai dai akwai wani abu guda da na kasa fahimta a kansa, har yanzu na kasa ganewa shin namiji ne ko kuma mace ne?" Ko da jin haka sai ɗan wada da Ziyan ya dubi Sarauniya Aƙisatul Sawwara a fusace ya ce, "Wannan wace irin maganar banza kike yi ya ke wannan sarauniya? Ina mai tabbatar miki da cewa maigidana namiji ne ba mace ba, saboda meye kike tantama a kan haka?" Ko da jin haka sai ita ma Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta dubi Wada da Ziyan a fusace ta daka mar tsawa ta ce, "Idan har da maigidan naka namiji ne, me yasa yake jin kunyar ya zube a gabana? Tun da muka fara wannan tafiyar babu wanda ya taɓa ganin gashin kansa bare cinyarsa, a kan wane dalili yake ɓoye komai na jikinsa?" Ko da jin haka sai ɗan wada da Ziyan ya yi tsaki, ya miƙe daga cikinsu ya tafi inda Jaruma Suhailat take. Shi kuwa Yarima Albainu dama yana gefe ɗaya yana ganin ikon Allah. Lokacin da ɗan wada da Ziyan ya je wajen Jaruma Suhailat sai ya sanar mata da duk abin da suke faɗa a kanta. Sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta yi mamakin yadda har Sarauniya Aƙisatul Sawwara take ƙoƙarin gano hakan. Kawai sai ta dubi ɗan wada da Ziyan cikin yaren kurame, "Kar ka damu da ita akan hakan, zargi take yi ba ta da yaƙini akan hakan." Gama faɗin haka ke da wuya sai Jaruma Suhailat ta juya gefen inda Yarima Albainu yake tsaye. A wannan lokacin Samudawan Maridan da Jaruma Suhailat ta bazar a ƙasa sun fara jan jikinsu a ƙasa da ƙyar tamkar macijiyar da ta yi babban haɗiya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji wata gagarumar iska a samansu. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri tuni an mammake su, saboda ƙarfin bugun da aka yi wa kowannensu a fuska. Take suka zube ƙasa sumammu. Lokacin da Jaruma Suhailat da Yarima Albainu suka farfaɗo daga suman da suka yi, sai suka tsintsinci kansu a ɗaɗɗaure da wata murtuƙeƙiyar sarƙa a jikin wata bishiya, kuma duk gaɓoɓin jikinsu a sanyaye suke ta yanda ko ɗaga hannunsu ba za su iya ba saboda rashin ƙarfi da kuzari. A can gefe guda kuma Sarauniya Aƙisatul Sawwara, Sarki Darmanu da ɗan wada da Ziyan ne su ma cikin mummunan hali, sun yi dirshan a ƙasa kamar yadda su Jaruma Suhailat suke. Har izuwa wannan lokacin wannan iska ba ta daina ba, ta gabas da yamma, kudu da arewa.
Nan fa jaruma Suhailat da Ɗan Wada da Ziyan suke ƙoƙarin buɗe bakinsu su yi addu'o'i, amma abin ya gagara. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, suka rasa abin da yake yi musu daɗi, sabida tamkar suna yin yaƙi ne da abin da ba sa ganinsa. Kawai sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya wacce sautinta ya cika dajin gaba ɗaya, ƙarfinta ya sa tantuna suka fara jijjiga kamar za su tumɓuke su faɗi ƙasa. Ba zato ba tsammani sai halittar ta bayyana tsilin a gaban Yarima Lubainu ta yanda har suna jin numfashin junansu. Ba kowa ba ce wannan halittar face Aljana Badi'atul Sarira. Cikin razana da mamaki Yarima Lubainu ya ja da baya ya dube ta ya ce, "Ke kuma waye ya kunce ki a cikin ɗaurin da na baro ki?" Ko da jin haka sai Aljana Badi'atul Sarira ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta tsuke bakinta tana mai turɓuna fuska ta ce, "Kai, a iya tunaninka ɗaurin kana tunanin ba zan taɓa kuɓuta ba ko? To ka yi babban kuskure da ka yi zaton haka, saboda mai rai ba ya fidda tsammanin rabo face ba ya numfashi a doron ƙasa. Tabbas yanzu ne za ka yi babban nadama a kan rashin ba ni haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare." Aljana Badi'atul Sarira ta kau da kanta wajen jaruma Suhailat ta ce, "An gaishe ki babbar jaruma, haƙiƙa kin taimake ni, kin gajarce mini duk wahalan da zan sha ta haɗa wannan allon sihiri guda uku, tun da ga shi yanzu gaba ɗayansu a hannunki. Ki sani cewa waɗancan Samudawan maridan da kika yaƙe su ba kowa ba ne ya turo su face Boka Darbusa. Kuma har yanzu bai turo muku kaso 10 ba daga cikin dubun irin mugayen abubuwan da ya tanadi domin ku a kan wannan allon sihiri." Lokacin da Aljana Badi'atul Sarira ta zo nan a zancenta Lokacin da Aljana Badi'atul Sarira ta zo daidai nan a zancenta, sai Sarauniya Aƙisatul Sawwara ta yunƙura cikin ƙarfin hali ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta ce, "Ya ke wannan aljana mai tsananin sa'a da rabo, ina mai godiya a gare ki da kika fitar da mu daga cikin duhun da ya baibaye mu game da abokanan tafiyarmu. Tun a farkon tafiyarmu da wannan baƙuwar jarumar, idanuna suka nuna min cewa wannan mace ce ita ba namiji ba kamar yadda take iƙirari. Shin yanzu ke mece ce ribar ki idan kika tafi kika bar mu a wannan mawuyacin halin, maƙiya suka zo suka hallaka mu, tunda dai kin samu abin da kike nema?" Sa'ad da Aljana Badi'atul Sarira ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya ta ce, "Ai shi maƙiyi ba a ba shi dama komai ƙanƙantar shi. Ni ba ni da maƙiyin da ya wuce Boka Darbusa a duniya, shi kuma a wajensa ku ne manyan maƙiyansa, tunda kun zo har gidansa kun raba shi da abin da ya shafe shekara da shekaru yana gadinsa don ya cika burinsa na duniya. Ku sani cewa bayan na ɗauke allunan sihiri da suke wajenku yanzu, ina tafiya da tsawon daƙiƙu sarƙoƙin da na ɗaure ku za su ɓace ɓat daga cikin jikinku, kuma kuzarinku zai dawo kamar yadda kuke a da. Amma fa ku sani, Boka Darbusa ba zai taɓa barin ƙoƙarin hallaka ku ba, tunda shi a zatonsa kuna tare da allon sihiri. Ni kuma dama zan yi amfani da wannan allon sihirin wanda dama asalinsa nawa ne tunda mahaifina ne ya ƙera shi. Kafin ku fita daga cikin masifun da kuke ciki, tuni na gama dukkanin shirye-shiryena na zama sarauniyar duniya a cikin kwanciyar hankali ba tare da na fuskanci wata matsala ba." Gama faɗin haka ke da wuya sai ta juyo ta dubi Yarima Albain, ta dube shi cikin wani irin murmushi na mugunta ta ce, "Tabbas ka saki reshe ka kama ganye. Yanzu inda a ce ka taimake ni ka kunce ni a cikin ɗaurin da Boka Darbusa ya min, da yanzu take zan ɗauke ka na ɗora ka a kan gadon bayana na tafi da kai can fadata. A can ne zan karanta wannan allon sihiri na gano inda kogin Imfal yake. Na kai ka can ka ciro saiwar da bishiyar da ake buƙata wacce za ka sha ka warke daga larurar da Yarima Mangul ya saka maka. Yanzu ga shi ka yi biyu babu.
Domin ba za ka warke ba kuma ba za ka sake saduwa da matarka Gimbiya Yazirina ba har abada. Domin a halin yanzu suna can wani waje mai mugun nisa a cikin daji, a cikin mugun yanayi na rashin sanin inda suke da ma inda suka dosa. Kuma Yarima Mangul ba zai daina farautarsu ba har sai ya riske su ya kashe Sadauki Rahaisu, sannan ya ɗauke Gimbiya Yazirina. Ko da Aljana Badi'atul Sarira ta zo nan a zancenta, sai ta ƙara bushewa da dariya a karo na biyu. Sannan ta dubi Yarima Albaini ta ce, "Shin kana da wata wasiya ne ga mahaifinka? Tabbas zan yi maka wannan alfarmar na kai wannan wasiyar, tunda ni ma ka yi min alfarma guda ɗaya ta rufa min asiri ba ka sanar da wannan baƙuwar jaruma mai rufe fuskarta da jikinta labarina ba sa'ad da ka gan ni a cikin gidan Boka Darbusa. Da ban samu wannan damar yanzu ba da na shammace ku na sumar da ku, kuma na sanya muku wannan tsananin mutuwar jiki." Ko da jin haka sai Aljana Badi'atul Sarira ta sake tuntsirewa da dariyar mugunta. Ta yi ta ƙyalƙyalewa kamar ba za ta daina ba. Daga can kuma sai ta tsuke bakinta ta ce, "Ai shi kenan, ni da kai zan ga wanda zancensa zai tabbata." Tana gama faɗin haka sai ta buɗe fuka-fukanta sai ga allon sihiri guda uku a maƙale a hammatarta. Har ta yunƙura za ta tashi sai Yarima Albaini ya ce, "Ya ke wannan aljana, wai shin wane ne ya kunce ki daga wannan ɗaurin da Boka Darbusa ya yi miki?" Ko da jin wannan tambaya sai Aljana Badi'atul Sarira ta yi murmushi ta ce, "Babu wanda ya kwance ni face ni kaina. Ka san an ce mai rai baya kasa motsi. Bayan ka ƙi kwance ni ka tafi ka bar ni a cikin wannan mawuyacin hali, ina zubar da hawaye sai na rinƙa buga kaina a jikin bango saboda baƙin ciki kuma na rinƙa buga ƙafafuwana a ƙasa. A dalilin hakan ne ƙafafuwan nawa suka rinƙa fasa malalen ƙasar har suka haddasa rami mai zurfi. Ashe a cikin ƙasan ɗakin da nake a ciki yake ajiye littattafai da yawa na sirrikan tsafin Boka Darbusa. Da yake sarƙar da yake ɗaure da ni mai tsawo ce sosai, take na ƙarasa burma ramin da ƙafafuna suka yi. Da yake sarƙar da ya ɗaure ni da da yake sarƙar da aka ɗaure ni da Da yake sarƙar da ya ɗaure ni da ita mai tsawo ce sai da yake sarƙar da ya ɗaure ni da ita mai tsawo ce sosai, take na ƙarasa burma ramin da ƙafafuna na faɗa ƙasan ɗakin na shiga karanta littattafan. A cikin littattafan ne na ga sirrin yadda zan kwance kaina daga sarƙoƙin da Boka Darbusa ya ɗaure ni. Nan take na kamu da tsananin farin ciki da kuma takaicin ganin cewa sai a sannan ne na san da wannan damar bayan na shafe shekaru da dama a cikin kurkukun baƙin ciki da wannan a cikin kurkukun baƙin ciki. Da wannan furuci nake yi muku bankwana na ƙarshe. Ko da gama faɗin haka sai Aljana Badi'atul Sarira ta sake buɗe fuka-fukanta ta tashi sama. Kafin ƙiftawar ido ta luluƙa cikin gajimare ta ɓace ɓat, tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Bayan shuɗewar wasu 'yan daƙiƙu ne su Jaruma Suhailat suka ga sarƙoƙin da aka ɗaure su da shi sun ɓace tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Sannan suka ji ƙarfin jikinsu ya dawo da kuma kuzarinsu ya dawo, tamkar wani abu bai taɓa samunsu ba. Cikin hanzari Jaruma Suhailat ta miƙe tsaye zumbur ta cire rawanin da ke kanta ta yi jifa da shi. A lokacin ne dogon gashin kanta ya zuba izuwa gadon bayanta, yana sheƙi da walwali. Jaruma Suhailat ta cire babbar rigar da ke jikinta doguwa ta tsarge ta da hannayenta biyu ta yi jifa da ita. Sai ga gaba ɗaya surorin jikinta sun fito. Ko da Sarauniya Hakisatul Sawwara da Sarki Darmanu suka yi arba da wannan baiwa ta kyau wacce Allah ya yi wa Jaruma Suhailat, sai suka ɗimauce suka fita a hayyacinsu. A lokacin da idanuwansu suka kafe, jikinsu ya kame suka kurumta idanu suka ƙura mata idanu kawai. Ita kuwa sai ta durfafo su, sai da ta zo dab da su sannan ta tsaya fuskarta a murtuke. "Sunana Suhailat bintu Afwan, Kuma na fito ne daga wata nahiya mai nisa daban da taku, a cikin wata ƙasa da ake kira Darul Ilmun. Ba komai ne ya kawo ni nahiyarku ba face jaddada addinina, wanda shi ne addinin gaskiya da bauta wa Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, wato addinin Musulunci. Lallai sai na tabbatar da sarakunanku da kuma bokayenku cewa bautar gumaka da tsafin da suke yi duk ƙarya ne kuma hanya ce ta ɓata mabayyani. Idan har na isa kogin Bahar Infal da taimakon Ubangijina, na yi nutso a cikinsa na tsinto ɗan itatuwar da Yarima Lubainu zai sha ya warke daga asirin da Yarima Mangul ya mar. Dole ne su yarda da addinin, tunda sun tabbatar babu wanda ya taɓa yin haka, kuma babu wanda zai iya, kuma babu wanda zai iya. Ku sani cewa, ko da allon sihiri na wajenmu ko ba ya nan, za mu isa kogin Bahar Infal na biya wa Yarima Lubainu buƙatarsa da izinin Ubangijin Musulunci. Sa'ad da Jaruma Suhailat ta zo nan a zancenta, sai Sarauniya Hakisatul Sawwara da Sarki Darmanu suka dawo hayyacinsu, suna masu yin doguwar ajiyar zuciya. Sannan sai Sarki Darmanu ya dubi Jaruma Suhailat cikin fushi ya ce, "To mu meye amfanin mu ci gaba da bin ku a cikin wannan tafiya tunda an raba ki da allunan sihiri? Ta yaya za ki iya ɗauko wannan makarin maganin da aka yi wa Yarima Lubainu alhalin babu allon sihiri a wajenki?" Ko da jin wannan batu sai Jaruma Suhailat ta ce, "Tunda imaninku ya karkata a kan sai da allon sihiri za a aiwatar da shi, to shi kenan, zan karɓo muku allon sihirin daga hannun wannan aljana da ta zo ta sace shi." To masu sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi na allon sihiri.